Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za ku ji mu da cewa wato ƙasar Isra'ila ta ce ta daƙile harin da Iran ta kai mata, wato sau adadi da kuma wato irin jiragen da ta turo mata na marasa matuƙa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Isra'ila ta ce ta daƙile harin da Iran ta kai mata. Dakarun sojin Isra'ila sun ce sun yi haɗaka da wasu ƙasashe wajen daƙile gwamman harin makamai mai linzami da Iran ta kai mata. Wannan bayani na martani ne ga harin makami mai linzami ta sama da Iran ta ƙaddamar kan wato Isra'ila. Karon farko kenan da ƙasashen biyu za su yi amfani da ƙarfin soji a kan juna bayan shafe shekaru ana nuna yatsa da kuma yarfe ga juna. Tuni dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira taron Majalisar Ƙoli ta yaƙin wato ƙasar domin tantance mataki na gaba. Dama dai Iran ta sha alwashin kai harin ramuwa kan Isra'ila tun bayan wani hari da aka kai ofishin jakadancinta da ke Siriya a ranar 1 ga watan Afrilu. Iran ta zargi Isra'ila da kai harin, wanda ya kashe wani babban kwamandan rundunar juyin juya hali, sai dai Isra'ila ta ce ba ta da hannu wato a harin. A wani jawabi, kakakin rundunar tsaron Isra'ila wato Rear Admiral Daniel Hagari ya ce dakarunsu da gamayyar ƙawayensu sun yi nasarar daƙile ɗaruruwan makamai masu linzami da Iran ta harbo. Ya ce an samu wajen da wasu makaman suka faɗa a cikin Isra'ila, amma ba su kwashe kowa ba ko kuma amma ba su kashe kowa ba. Jami'an gwamnatin Amurka da Birtaniya ma da duk sun tabbatar da cewa dakarun ƙasashensu sun taimaka wajen daƙile harin na sararin samaniya. Shugaba Biden na Amurka ya ce zai gana da shugabannin ƙungiyar G7 a yau wato Lahadi domin tattauna matakin da ya kamata a ɗauka kan wannan batun. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.